Assalamu alaikum. Sunana Fatima Abdullahi. Ni ce mahaifiyar yaran nan guda biyu wanda mahaifinsu ya lalata su, Hauwa'u Muhammad Isa da Rukayya Muhammad Isa, wanda ya kai ƙara na a watan 6 2019, ya ce akan in bashi yaran shi bayan na san abin da yake yi da su. A kotun Ɗahiru Bamalli ya kai ƙara na. To daga baya bai je ba, sai alkali Ɗahiru Bamalli ya ce in juya ƙara. Bayan na juya ƙaran, daga baya sai shi kuma ya zo. A nan dai alkali Ɗahiru Bamalli ya ci mana zarafi sosai har ya kai mu prison da ni da shi wakili na da matan shi. To bayan kuma an fito da mu daga prison, shine ƙungiyoyi da yawa sun shiga akan magana har aka kama shi, shi mahaifin yaran. To yanzu haka an sake shi, kuma ƙungiyoyi babu, waɗansu ƙungiyoyi duk babu su, sai ƙungiya Rigar 'Yanci. Shi kuma an sake shi, kuma kotu ta ba da oda akan a bani yara, High Court na kotu na shida. To sai kuma kotu a High Court ɗin, kotu na biyu, ita kuma sai ta ce ta hana yara, ba za ta bani ba, ta ɗauka ta bashi. Kuma yaran yanzu ban san halin da suke ciki ba, ban san ma a ina suke ba. Ranar da muka je kotun ta hana yaran, an min tambayoyi na rashin da'a, na rashin mutunci, wanda tambayan nan yarinya na ma har abada ba za ta taɓa manta da wannan tambaya ba. Tana zaune aka min wannan tambayoyi, kuma ta tambayi yarinyar ta faɗa shine, amma ta ba da oda wai a bashi yara, ba za a bani yara ba. Yanzu haka ban san halin da yara na suke ciki ba, ban san a wani hali suke ciki ba. Kuma abin baƙin ciki da takaici, ranar da muka je kotu, lauyoyi na suna ciki, wai lauyoyin gwamnati suna ciki, aka min tambayoyin nan ba wanda ya yi magana, sai dai kowa dinga kau da kai, ba wanda ya ce komai akan tambayoyin da ta ma. Kuma bayan an fito, lauya ta Zainab Muhammad da ƙungiya Rigar 'Yanci akan za su ansa yara da court order da aka ba su, ta hana yaran. Bayan an fito suka ce za su ansa yaran. Abin takaici, lauyoyina na gwamnati da su aka yi kokuwa suka hana yaran suka bashi. Abin ya ɗaure mun kai sosai. Ban san me nufin su ba, ban kuma san me suke nufi da ni ba. Su ne wai lauyoyina na gwamnati, amma su suka yi ansa yara, har da zagi, suna zagin lauyata. Don Allah, don girman Allah, ina roƙon gwamnatin Kaduna da ta taimaka min, da ƙasa gaba ɗaya, da duk wani wanda yake da daman da zai taimaka, da duk wani ƙungiya. Don Allah ku taimaka, ku taimaka min, ban san halin da yarana suke ciki ba. Don Allah ku taimaka, Musulmai har ma da Kirista, don Allah ku taimaka. Wato ana yin haka, ta yaya don Allah da Annabi iyaye za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Mahaifinsu ne, amma an kama shi an sake shi, kuma a ce in an yi ɓarna mu zo mu faɗa. To in mun ma faɗa, ga shi na abin da ya faru. Don Allah ina roƙon ku, al'ummar Musulmi da Kirista, ku dinga addu'a Allah ya bayyana gaskiya tsakanin ni da shi. Idan har ni ne mara gaskiya, ya Allah ya tona min asiri ya wulaƙanta ni. Allah ya raga-raga da duk wani tarkadari na, ya Allah. Idan kuma shi ne, Allah ka tona mai asiri ka tozarta shi fiye da yadda tozarta yaran nan, ya Allah. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ka bayyana gaskiya. Don Allah, duk wanda ya ji, don Allah ya yi mana addu'a, Allah ya dawo min da yarana, ya bayyana gaskiya.
Don Allah na roƙe ku,